Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan shafin namu na Facebook mai suna Kotun Ramli. To ka yi ƙoƙari idan farkon zuwanka ne, idan kana kallon bidiyon za ga following a sama, sai ka danna following, sannan ƙararrawa zai bayyana, shi ma ka danna shi, sai ka sake danna na farko na sama. Sannan kuma idan baka gani ba, za ka iya shiga cikin profile na pejin mu, kai mana like ko kuma kai following namu domin samun sabbin darussa masu ilmantarwa game da ilimin ramli da hisabi da aufaku da asararu da dai sauransu. Sannan muna da wani shafi a YouTube channel mai suna Hisab Ramli TV, sai ku yi ƙoƙari ku yi subscribing domin samun sabbin darussa. A yanzu haka ma akwai darussa da dama, sai ku je ku samu a naku kason insha Allahu. Sai kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan da tare da ƙararrawa kamar yadda kuke gani.
To assalamu alaikum, yau za mu yi bayani akan yanda ake bincike game da mace tana son ka ko ba ta son ka. To bincike dai yanda ake yin bayanin a gane mutum yana son ka ko baya son ka, ba ma iya mace ba, kawai a ce dai mutumin nan yana so na ko baya so na. To abin da za ka yi shi ne a gidan uku za ka ɗauka da gidan 11, sai ka haifi ɗansu, sai ka ga wane ɗa ne zai bayyana, sai ka hukunta shi da sa'idancinsa da nahisi da mumtajizi. Ina fatan ana fahimta. Misali, a gidan uku sai muka samu Rahika, sannan muka zo gidan 11 muka samu Rayya, to sai mu haɗa ɗansu, ‘ya'yan. To idan ka haɗa ‘ya'yan, ka haɗa gidan uku da gidan 11, sai ka haife su. Idan ka haife su, sai ka ga wane ɗa ne zai bayyana. To idan ɗan da ka haifa ya kasance sa'idi ne, to tana son ka, kana son ta, yauwa, dukan kuna son juna sosai. Sannan idan ya kasance nahisi ne, to fa dukanku gaskiya soyayyan ma ba mai kyau ba ce, ko da a ce ɗaya na son ɗaya, amma ma hukuncin zai nuna ma ba ta son ka ko mutumin nan baya son ka. Idan sa'idi ne, mutumin yana son ka. Idan nahisi ne, mutumin baya son ka. Idan mumtajizi ne, to fa ba son Allah da gaskiya yake ma ba, yana son ka amma so ne na munafurci. Ina fata ana fahimta, an fahimce ni. Yana son ka amma fa ba wai don Allah ba, don wani abu na hannunka ne wanda zai iya sa kuma ko wani abu dai na daban da wani dalilin da yasa yake son ka, amma ba so ne na haƙiƙa ba. Wannan shine hukunci game da shin mutum yana son ka ko baya son ka. Ina fatan ana fahimta. Yauwa, gidan uku za a haɗa da gidan 11, yauwa, sai a haifi ɗansu. Idan ka haifi ɗansu, sai ka hukunta shi da sa'idi da nahisi da mumtajizi. Idan sa'idi ne, idan sa'idin ɗa aka samu, to wannan mutumin yana son ka ko wannan matar tana son ka. Idan nahisi ne, to ba ta son ka. Idan kuma mumtajizi ne, to tana son ka amma fa da wata manufa daban, ko akwai munafurci a zuciyarta, ba so na gaskiya ba ne. Ina fata ana fahimta. Yauwa, akwai munafurci a ciki, ko tana son ka don wani abunka ko don wani dalili dai daban, akwai munafurci a ciki. To wannan shine hukuncin magana na aure, yanda ake hukuncin mace tana son ka ko kuma mutum yana son ka, ba ma iya mace ba, hukuncin dai na soyayya. Da fatan an fahimce ni.